Ahmed Buba, Musa Yuguda, and Sarah Additional are agricultural advisory service providers with the National Agricultural Extension and Research Liaison Services (NAERLS) in Nigeria. They have provided agric advisory services to farmers for over 15 years and have worked as team members in various agricultural projects, such as the Stress Tolerant Maize for Africa project (STMA), jointly implemented by the IITA, NAERLS, and other partners. Like most extension service providers, these groups have worked passionately to ensure that farmers have access to quality information on modern innovation to help boost farm productivity and increase their profits and livelihoods.
On the ridge, you plant 25, 25, 25 centimeter. The distance between one ridge and the other, 75. In some cases, you get 60. In some cases, 70. In some cases, 75 and above.
However, in recent times, changes in climate has affected farm productivity in several ways. Let's take maize for example. The northern part of Nigeria produces over 60% of the maize in the country, and it is faced with late onset and early cessation of rainfall. This results in drought and dry spell, striga infestation, nitrogen deficiency in soils, and increased incidences of crop pests and diseases, amongst other challenges.
As a result of this climatic change, farmers can now no longer predict their farming activities. And this is because, one, there is inconsistency of the rain. Two, there is flooding. Three, there are pests and diseases, and a lot of stresses that affect farmers, which causes farmers in low production and affects farmers in having low income. As for maize farmers, this has become a great problem, whereby maize farmers are no longer having enough food, or they are no longer having enough food to sustain their own family, talk less of taking it to the market for profit.
Despite the time, labor, resources, and money farmers spend every season, these challenges have affected their productivity and have in turn reduced their expected profits.
Sunana Lawal Abdullahi, ni ina cikin garin Boma ne, ni manomin masara ne. Muna noma masara tun ina ɗan ƙaramin yaro lokacin tare da mahaifina. Muna noma babban gona wanda ke aƙalla ta kai kamar hekta 2. To, muna wannan noma har Allah ya sa ni mahaifina ya kauce ya rasu, sai ya bar ni kuma da ƙannena. Muna nan muna wannan noma, sai shi masaran da muke noma irin na da ne. Aƙalla a hekta abin da muke samu, muna samun kamar buhu 18 zuwa 20 buhu. Ita wannan masara da muke noma da tana kai aƙalla kwana 120 ko ta gaza kaɗan. To wannan daɗewa da take yi akwai matsaloli wanda suke ɗan faruwa, kamar irin matsala na fari, ruwa bai gama kai mata wani lokaci ko kuma wuta-wuta. Baya da wannan kuma sannan takin da take cin mana, sai ka sa taki aƙalla sau 3 sannan za ka samu wannan buhu 20 ɗin ko 18.
However, several years of research in agriculture has produced solutions to these challenges by developing improved maize varieties that are drought tolerant, striga resistant, and can withstand soils deficient in nitrogen.
Will be different from allele for this. So you see so many galloping variation, but unlike hybrid, you see uniformity. The level of uniformity is so high compared to an open pollinated variety.
Among these more than 50 improved maize varieties, Some have drought tolerant, some are striga resistant, some have low fertilizer intake, while some have multiple characteristics.
With the development of these new varieties, the NAERLS, through the sponsorship of the STMA project, has reached out to farmers with information about these new climate-smart varieties and also established demonstration plots where farmers can see and learn more about the differences in improved varieties and local varieties in terms of field performance, market profitability, and nutritional quality.
As a strategy, we work with a lot of farmers using demonstration plots. We established these demonstration plots because we want the farmers to learn the good agronomic practice and at the end of the day, to see the impact on different varieties of maize that has been given to them. With this demonstration, farmers are able to make choice on which variety of improved maize they want. And they have seen significant improvement in terms of farm yield and income.
To muna nan muna wannan noma kamar aƙalla nan da shekara 5 da suka wuce zuwa 6, sai Allah ya haɗa mu da malaman gona wanda suke ma'aikatan NAERLS da suke ABU. Suka zo suka ga wurin da muke noma, suka yi mana tambayoyi, muka gaya musu ga abin da muke samu. Shine sai suka haɗa mu da wasu mutanensu, suka koya mana yadda ake noman zamani. Wannan noma da muka fara yi da su, gonan hekta 2 ne. Sai na ɗauki hekta 1 na ce zan jarraba irin namu na da, sai kuma muka shuka hekta 1 tare da su. Wanda muka shuka tare da su, a hekta ɗayan nan taki 2 muka sa mata. Masaran ita wancan sai da na sa taki sau 3. A shekaran an samu matsala na fari, masaran ba ta samu ma yadda muke samun buhu 20 ɗin ba, duka wanda muka samu bai wuce 15 ba da ɗan wani. Shi ko wannan wanda muka shuka, sai masaran ta yi duka gaba ɗaya a cikin wata 3 ta gama duk abin da muke so. Na ga abin da na samu a wani muka samu tare da su a wannan gona, sai da muka samu buhu a hekta ɗayan nan, sai da muka samu buhu 45. Kuma masaran kyanta ma da na garanta ba ɗaya bane da wancan namu. Da shekara ta dawo sai na ce musu to ina so zan haɗa gonan nan, su ƙara zuwa su taimakan su ƙara nuna ma yadda ake wannan noma. Suka ƙara dawowa, sai na haɗa gonakin duka. Na noma wannan gonaki guda hekta 2n. Abin da na samu a hekta 2n nan, sai da na samu masara buhu 90, a 90 ɗan kaɗan ne ba shi. Kowane buhu kaga ta yi buhu, kowane hekta ta yi buhu 45. Da kuɗin da muke samu da abincin da muke samu bai isa mu lokacin muna wancan noma na da. Amma yanzu da muka fara wannan noma na zamani wanda ma'aikatan NAERLS suka zo suka nuna mana, sai ya kasance hidindimunmu da abincin da muke ci da kai har da taimaka ma 'yan uwa da muke ya ƙaru. Zan cire a ciki, zan ɗiba zan siyar, zan biya ma yara na school fees na makaranta, zan ci har zan kyauta da shi. Saboda haka sai na fahimci cewa lallai wannan noman zamani da suka zo mana da shi yana da muhimmanci sosai da sosai.
As the years go by, scientists have predicted that the weather may become more and more unfriendly to agricultural productivity, among other economic activities. This calls for increased investment in the development and promotion of climate-smart technologies, such as those being carried out by the IITA, IAR, NAERLS, and other partners in the Stress-Tolerant Maize for Africa project. With such investments, Lawal and other farmers like him can be rest assured that the future is bright for them, if only they would embrace improved technologies.